Sayyadal bashari ɗahe Hatimul anbiya ma'aiki kai nake yi mabaitoci. Sayyadal bashari ɗahe Hatimul anbiya ma'aiki kai nake yi mabaitoci. Allah Ali nake sanyawa bisa fara zubin dango, don kwa babu mafi tanyo sai shi da na hanga na hango. Ba ni kaifin fanyar ilhamar yaban babban bango, mai isar darajar nan wanda ya sa watan sama ya tsago, mai mafificin kyau a kusa ko a nesa da an hango. Sayyadal bashari ɗahe Hatimul anbiya ma'aiki kai nake yi mabaitoci. Kai salati mai tashin kamshi ya ambar ko muski, nan ga Alkasim wannan daga bai mabudan taskoki. Na so salatin ya zama sanadin warware mini harkoki, haka na a hore mun basaɗin lafiyar jiki da na harkoki, sannan a sa na tsaya kan ɗa'a kar na ƙetare dokoki. Kudubin wulaya Ahmadu nai maka jinjina a Tijjani, haske a yankin Magarib madalla da kai babban sani, garkuwar baki gata ga farare sanni gausin zamani. I am salutin ogasa na jinjina maka ɗan sani, babban uba alharazimi mai ƙarfafa ni da nai rauni. Sayyadal bashari ɗahe Hatimul anbiya ma'aiki kai nake yi mabaitoci. Assalamu alaika a ya igiyar rikon mu mafi kwari, shugaba da yake dasa alkhairi mafi ije sharrori, da kai lawu yake juyin falakai suke tafiyar sauri, kai ɗai ka zama rahamar bayi na cikin ruwa da na tsandauri, shamaki da ciki na sane rana ta dangwale annuri. Sannu jagora a saman sammai mafi iya limanci, sannu karfan da bugu ɗaya tak ya rusa majusanci, shugaban da ya zo ya cire duniya cikin kangin ƙunshi, ga mafi iya zance wanda ya zo ya ɗaukaka larabci, ga takobin Allah mai cire sharrika na Yahudanci. Sayyadal bashari ɗahe Hatimul anbiya ma'aiki kai nake yi mabaitoci. Da kai Nabi Nusa ya tsira a kurkuku na cikin kifi, Yusuf da kai ya tsira bisa hannun Azizatu mai sharafi, wuta ta Annabi Ibrahim sirrin ka ya sa ta tabar zafi, Musa da kai ya tsira gurin Fir'auna mai tsananin ƙarfi, sannu sannu takobi kan ƙofar mai tsananin kaifi. Da kai lawu yake juyin yanayi zafi ya zamo sanyi, sunan ka ne kwalliya al'arshi mai mukami mai nauyi, sirrin ka ne ke sa tsirrai 'ya'ya maci su idan sun yi, sunan ka ne ya sa al'arshi ta tsaya ke mu duk nauyi. Na so ka karɓi yabo na ko da har rabi ɗaya in nayi. Sayyadal bashari ɗahe Hatimul anbiya ma'aiki kai nake yi mabaitoci. Da kai Sulaiman ɗan Dauda yan mulki jinnu da mu insi, da kai dare ɗaya Allah ke arzurta marashin ko sisi, da kai ilahu yake keta zukata ya ɗauke wasu wasi, farin jaka da shadakon makiya ƙurewar ikhlasi, ga salamar rabbu kuru da kuru mibi shi musan daɗi. Mai ta'adu kyawawa ƙarshe a kyawun siffofi, Mahamudu mai raba gardama wanda ya zo da kyawun manufofi.
Mai cikakku na da matsa da gaurayen tsananin ƙarfi, duk wanda ya juya maka baya a rufe masa ƙofofi. Ɗaha mai tsananin duban Allah da tunani mai zurfi.
Sayyidul bashari ɗahe khatimul anbiya ma'aiki,
kai nake yi mabaitoci. Mai taimakawa halittu dukkan raya har mara numfashi, ga wakilin Allah mai aiki da hannun kudirar shi, tarairayarsa ilahu yake dan so yana kuma rarrashi, komai yake yi daidai ne kuma sai ya goyi da bayan shi. Lallai mu yi wa kanmu faɗa muki yayi tsallake shingen shi. Allahu ba shi biɗar a taɓa shi a yanzu sai kaga yayi fushi. Annabin da idan ya bi hanya sur wuni sai kamshin shi, in ya shafi mai cuta take lafiya ta wadace shi. Ga gwanin sarrafa takobi ya fi kowa iya mashi, wanda ya yi gaba da gaba da ma'aiki yanzu ko zai kashe shi.
Sayyidul bashari ɗahe khatimul anbiya ma'aiki,
kai nake yi mabaitoci. Ba dan da kai ba ma'aiki tabbas damuna a cikin tsanani, zuwanka ne ya gyara halittu kai ka ƙarfafa mai rauni, mai kin ka ya bani ya taɓe mai son kashi ne ɗan burni. Jama'a mu girmama manzan nan mu yi gaba gaba da tsantseni, lallai mu hankalta mu bi shi mu so shi daɗi ko tsanani. Kai ne ka zama jirgi ga Nuhu da ya hau a sanda da ya tsira, ka kyautata wa dabbobi balle mutum marashin tsara, domin sanin adalcin kara kuni gare ka ya kai kara. Haka na barewa mai jego ka taimake ta da tabbara, ni ma ina neman tanyanka da tausayin ka uban zahara.
Sayyidul bashari ɗahe khatimul anbiya ma'aiki,
kai nake yi mabaitoci. Idan ilahu ya ɗau zafi Mahamudu ke sa yayi sanyi, mai Badar mai kanda kai ka zamo wuya marikin nauyi, tafiya idan ba kai a ciki shairi gare ta idan an yi, kai ɗai ka zan babbar hitila mai haska dukkan hanyoyi, in babu kai za a yi tahiya a riski mummunan yanayi. Mansura Anjala ashkala kyakkyawa rasulu fari tastas, bayan farin fatar an wani ɗan gauraya ta da jatairas. Ku dubi gashin girarsa ta yi wata lankwasa kuma ta yi dasdas, gashi na kansa ka gado gado nan ya zubo nan ya yi wani kas. Mahamudu mafi kyawu a halittun can saman sama har can kas.
Sayyidul bashari ɗahe khatimul anbiya ma'aiki,
kai nake yi mabaitoci. Mahamudu saboda Abu Talha domin Zubairu ina roko, sanya ni cikin ahalin diwani a da'ira ta sahun farko, ka ciran hijabai na saduwa da gare ni sun kai tarkoko, ka taimake ni ka amsa mafi girman da Allah ya aiko, rayuwar da duba kai a ciki tabbas tana a cikin narko. Wasalam a ƙarshen waƙar da bara ne gidan ka Kabir na zo, ko da ragowar nan na gidan ka ka bani ko da ɗan kanzo. Ɗauken hijabi in kalle ka reality ba hazza hazo, in gan ka nan ƙauyen mu ko kuma Madina da idan na zo. Kabiru ɗan maulanka yake maka wahidin ko ɗan kanzo.
Sayyidul bashari ɗahe khatimul anbiya ma'aiki,
kai nake yi mabaitoci.
Sayyidul bashari ɗahe khatimul anbiya ma'aiki, kai nake yi mabaitoci. Sayyidul bashari ɗahe khatimul.
Anbiya ma'aiki, kai nake yi mabaitoci.